Sun ji zafin wannan kamar zafin su ne. Haka ake son musulmai su zama. Yanzu wayannan suna Shi'a, wayannan suna kaza, wayannan suna kaza. Dan aka taɓa wayanda ba fahimtar ku ɗaya ba, ka ji kaman kai aka taɓa. In ka ga an taɓa wayanda ba fahimtar ku ɗaya ba, kai ma su ma wayannan su ji kaman su aka taɓa. Ba su ji normal tun da dai ba fahimtar su ɗaya ba kawai shikenan a yi me za a yi, ba su damu ba. A'a, na kam sake mai wannan. Kuma kamar yadda nake jaddadawa, duk malaman da za su fito midiya suna kafirta waɗanda ba fahimtar su ɗaya ba, in za ka lura da kyau waɗannan malamai ba su da tarbiyya mai kyau, su ma san addinin musulunci ba. Yanzu idan ka ga abin da bai kamata ba, yanzu ƙila dan wani ya ga mutane na tsayawa su wazifa, shi a fahimtar shi yana ganin wannan bai kamata ba. To ya za a in kana ganin ma abu ne mara kyau, ya za a yi ka tunkuɗar da shi da cewa mutum kafiri? Eh, ta ai maza Allah mana bayani, in ka ga abu munkar wanda bai kamata ba, akwai hanyoyin tunkuɗe shi. Dama can kowa san wazifa dama ba haramun ba ne, amma ga wayanda ba su fahimta ba, dole sai kun ce wa mutane kafirai ko sai kun zage su ne za su fahimta. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi. Zaka iya tunkuɗa mummunan abu, ka tunkuɗe ran fa in lam yastati fa bilisani. Dan an ce fa bilisani sai ka dinga tunkuma mutane zagi, ba su taɓa bugun wannan abun ba. In dai zagi zaka yi wai ka ce mutum zai dawo ya gane, wallahi ba zai taɓa fahimta ba. In dai ta zagi zaka bi. Zan kawo kana zagin babana, wai dan kana so in gane babanka fa yana da muhimmanci, na zan taɓa ganewa? Zan taɓa ba. Amma ka mun ta hanya mai sauƙi, ai kaza kaza can idan na fahimce ka. Amma da zagi mutum ba zai taɓa fahimtan ka ba. Maza Allah ce kuma na ƙarshe ma mafi sauƙi, wallam yastade fa bi qalbihi. In ba za ka iya ba to ba shi a zuciyanka ka kulle. Kana ganin wane yana kaza, kai ba fahimta ba, kale shi. In ba za ka yi tunkuɗewa da hannu ba kai magana. In ka yi magana ba a ji ba, ƙi shi a zuciyanka. Ba dole sai ka zagi mutum ka tozarta shi ba. Wannan shi ne magana abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake mutum. In ba za ka iya wannan ba kai wannan. Kuma fa idan mun lura duk waɗannan bambancin fahimtu, yan Shi'a, yan ɗariƙa, yan Izala, yan Kadiriya, yan Shazliya, duk mun lura duk mai manufan kawai shine a biyayya ga Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, duk shine kawai manufan. Amma sai hanyoyi ya bambanta. Yanzu idan mutum ya ce shi ya musulunta, yana aikata sallah, yana komai, zai samu lada, sai ya ce amma yana son ƙarin lada daga Allah. Sai ya ce yanzu shi abin da zai dinga yi duk safe, zai dinga ƙasa naira 500 500 ko goma goma. Shi kuma wani da bai da iko sai ya ce abin da zai dinga yi in mutane suka shiga masallaci, takalman su in sun yi ƙura zai musu polish ko ya goge shi. Yanzu wanda ke ba da kuɗi da wanda ke wannan, wannan zai ce wannan naka babu kyau? A'a, saboda me manufan dukansu a ƙaro lada. Ni ina aikata aiki na ina ganin yayi kaɗan, sai ya ce tsayan ƙara da wannan dan samu lada da yawa. Wannan yana aikatawa ya ce me zai idan ya ƙaro lada? Shi ne idan gaba da kuɗi, kowa na shi hanyar. Amma kowa mai makasudin a ƙara samun lada. Yanzu bambancin fahimtu, meye makasudin? Makasudin kun shine a fahimci Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan abubuwan da manzon Allah ya ƙale mana su, kitab wa sunna. Wayannan su ne makasudin duk wata fahimta. Amma matsalolin da ke faruwa, in mun lura wannan matsala daga almajirai ne, ba daga shugabannin fahimtan ba. Duk matsalan kenan. Yanzu za a ga an wasu mutane da suka shigo mana ɗariƙa, za su sa cross, su sha giya, su nema mata, su ce ai su ne 'yan ɗariƙa. Kai waya ɗariƙa ma wai su ne 'yan faira. Ina lillahi wa inna ilaihi raji'un. To su waɗanda ba su fahimci ɗariƙa ba daga waje sai su ce kun ji a shi ma 'yan ɗariƙa ma duka kafirai ne. Ah, kaji kai ka san ba kafirai ba ne, amma su ga ɓata garin da suka gani wanda suka shigo ba amma yadda da musuluncin su ba. Za ga wasu sun fito kamar misali a Izala, in wani ganin shi duk ɗan Izala kawai mai kishin mutane ne.
Saboda ya san an wasu mutane za su zo masallaci sa bom bom ya tashi mutane su mutu, wasu ko suna da wasu 'yan sunna ne, wasu 'yan izala ne. To za ga haka wasu ɓatarri ke shigo, wasu fahimtan za su aikata abin da bai dace ba, a dinga tunanin wasu mutane. To saboda haka da dan Allah subhanahu wataala, ban Allah da muke shi ne Allah ya haɗa kan musulmai, har ya zama wani musulmin zai iya sallah a wani masallacin. Domin wannan babban matsala ce. Wani yana ganin shi in yana da fahimta kaza ba zai taɓa tsayawa ya sallah a bayan wani ba. Bayan manzon Allah ya ce sallu khalfa kullu man qala la ilaha illallah. Dan izala bai ce la ilaha illallah ba, dan shi'a bai ce la ilaha illallah ba, dan dariƙa bai ce la ilaha illallah ba. To me zai hana ka sallah a masallacin kowa? Me bambancin naka da nasu? In abun siya ne, wani yana ganin dole sai gun wani. Me bambancin wanda ka siya abun wannan da wannan? Don amfani da maka a ƙarshe wa zai amfana? Addinin musulunci da shi za ka lura. Addinin musulunci ne ba zai amfana ba wasu ɗin ba, musuluncin za ka lura. Wannan shine babban nasiha da nake ma 'yan uwa musulmai. Muna fatan Allah haɗa kawunan musulman duniya gabaki ɗaya, haɗa kawunan musulman Najeriya gabaki ɗaya, ya habibina wa rasulina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kuma na roƙon Allah subhanahu wataala ya haɗa kan musulmai yanda wayanda ba su fahimci fahimtar wani ba har za su iya kai ma wasu ziyara. Domin dan ka kai wani ziyara ba dole ka kai don samun albarka ba. Mun ji dai wala Shehu Ibrahim ya suka ji Allah ta'ala abin da yana cewa wa gadarta audani wa ahli wa usrati ajubul fala lam ashku qaddu kalala. Na kala gida, iyalai, ƴaƴa, ya fita yi ziyara ko ya je gun wa'annan, ya je gun wa'ancan, a je gun wannan, a je gun wa'annan wanda ba musulmai ba, duk ya jijje. To mu fa, to mu haɗa kawai. Allah ya haɗa kan musulman duniya mu zama kamar tsintsiya maɗaurin ta ɗaya. Alfan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma ya rufu wa da fi al-afat wa ya wakil al-kafat wa ya muhil al-ufat wa ya wali al-afwa wal mu'afat. Salli ala Muhammadin khatim al-anbiya'i wa muballigh anba'i. Salli. وقل في توبتي وقوتي وغيبتي وهوتي وانتاتي وفاتي قلبي. سبحان ربك رب العزة، الحمد لله رب. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبقنا الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.